Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Auren zobe kashi na 9. Babu wanda yake yi ma ɗan uwansa magana a lokacin Mahmud ɗin ke jaye da su a cikin motar shi har zuwa gidan Silil. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin sammai da ƙasai. Kai Mahmuda, a ina Yusufa ya gano yarinya irin wannan? Gidan har magana aure ma ta shiga a tsakankanin su. Malam Basiru ne ya faɗa cike da fargaba, cike da karkabin abin Baba Liman ya ce, ai Alhassan, yanzu wannan ɗin gida ne na mutum guda da yake rayuwa a cikinsa. Baba Alkasim da Baba Alhassan suka kwashe da dariya. Ya kalli Baba Alkasim ɗin ya ce, kaga abin da ya sa ɗana ya ba da wannan kuɗin yanzu kenan ko? Tunda suka shiga falon na ambasada Modibbo Gidado ya zo suka gaisa, aka cike musu gabansu da kayan alfarma kala-kala. Kayan abinci ne iya ganin ka da dangin su snacks kala-kala, ga kuma drinks yana tsokanar Mahmud zai ci shi tare da kuma bai taɓa kuma ganin shi a gidansa ba. Ya kauce ya ba su wajensu. Malam Basiru na cewa ba za su shiga tsakanin ɗa da uba ba, su kam dan su ɗin baƙi ne. Sosai suka ji sun sami rangwamen fushin da suka taho da shi daga su har Mahmud ɗin saboda karamcin ambasada ɗin. Ko babu komai shimfiɗar fuska daɗi ne da ita. Mahmud ya dubi Malam Basiru ya ce, kawu, ku ci abinci mana. Ya ba ku guri ku ci abinci ne kafin a zauna a tattauna abin da ya kawo mu. Malam Basiru ya muskuta yana duban Mahmud ɗin ya ce, ai ka gani mun ci abinci kafin mu fito daga gida ko Mahmuda? Hakan dai za ku daure dai ku taɓa wani abu don ba za ya wai saurare mu yanzu ba. Dole sai an taɓa wani abin. Wannan ɗin shine kuma saukar girma kawo. Sun ɗan tsakari abin da za su iya kawai saboda matsawar Mahmud ɗin wannan shi matsawar da Mahmud ɗin yayi wanda shi ruwa kawai ma ya sha, suka ci gaba da kallon kawai. Sun kwashi kimanin awa guda sannan wani matashin saurayi cikin ma'aikatan gidan ya shigo ya gaishe su da girmamawa, sannan ya faɗa musu idan sun shirya yallaɓai ya ce a wuce da su zuwa falon da za a karɓa kuɗin. To sha'ani na masu naira ba su Malam Basiru da suka fito daga karkara ba, ko Mahmud ɗin ma ya girgiza sosai da haɗuwar falon. Jama'a kamar ba za a mutu ba, dukiyar da aka zuba a falon ta isa magidanta 10 jan babban jari. An gabatar da komai cikin tsari da nagarta. Ambasadan na tare da 'yan uwansa na jini da kuma abokansa. Sosai ya ji daɗin abin da Yusuf ɗin ya yi ya ji daɗin abin da Yusuf ɗin ya mishi na karramawa. Ko kaɗan bai ɗauka yaron zai iya ba da kuɗi da yawa da ya bayar ba. Sai da aka take wa Mahmud bayan mota da kayan soye-soyen nan, tukuici da katan-katan na ruwa, har ya ma rasa bakin da zai yi magana. Sai envelope tukuici daga kuma ambasada. Ji take a har a rarar shi kamar ya karɓe hidimar ya yi ma Yusufa ɗin da kanshi, don ya san daga shi sai Mahmud za su yi komai babu mataimaki. Haka suka dawo gidan na Yusuf ɗin kowa da farin ciki, abin da ya sassauta zuciyar Yusuf ɗin kenan. Ko da ma can dai bai iya dogon fushi da Mahmud ɗin ba. Ba su ɗauki komai ba, aka mayar da kayan motar direban ofis ɗin da za a mayar da su. Sai Malam Basiru da ya matsa sai da ya cire ma'aikatan gidan Yusuf ɗin da na Mahmud komai, sannan su ma ya sanya dole dai sai da kuma suka ɗiba. Mahmud ya buɗe ambulan ɗin cek ne na naira miliyan 3. Malam Basiru ya dafa baki, lamarin ya fi gaban magana. Mahmud na murmushi riƙe da cek ɗin, ya cire waya ya kira Salmanu ya ce ya bashi lambar akawun ɗin shi, ya ce zan tura kuɗi yanzu, idan su kawu sun dawo ka ba ma kawu 100,000 su huɗun.
100,000 da kaga 400,000 kenan. Sai a ba ma Baba Sarki 200, Gwaggo 200, Hajiya 100, a raba masu Inna 100,000. Kowace 50,000 tukuicin gidan sarkin Yusuf ne. Sai miliyan 2 ka ce ma Baba Sarki a nema abubuwan da suka kamata. Wannan gona ta hanyar Kanawa a mai da ita gidan gona. Ka tsaya akan komai. Yana kashe wayar Malam Basira ce, da kun bar kuɗin kun rage kayan lefen Mamuda. Wannan gidan ina kuka ga kuɗin kayan lefen da za ku yi musu su yi kwarjini, abinda kuma ake ɗaɗɗagawa a buɗe su, ai sai su ɓace a irin wannan mahaukacin falon. Da dariyar shi da ya ce, kada ka damu kawu, za mu ji da su insha Allah. A aikin ta wannan ɗin ma yana da kyau, ku dai ku ci gaba da mana addu'a. To shi dai Yusuf na tsaye dai kawai yana murmushi, bai ce komai ba. Shi dai tun da Lil ta zamo tashi komai ma suke so dai su yi, amma dai shi a wajen shi alhamdulillah. Mahmud shi ne ya haɗa lefe, komai kuma tubarakallah masha Allah. Manyan kaya zuba komai goma goma, exclusive super Holland da kuma England, sai manyan leshina da kuma shaddoji. Haka ya haɗa kaya kala 60 da half set na Dubai Gold. Komai dai gwanin sha'awa, set na akwati guda shida. Yusuf da kanshi yana gama kayan ya dafa, yana ganin kayan ya dafa baki. Idanun shi suka cika da ƙwalla. Gwaggon ta kama baki tana kuma jinjina irin wannan ƙauna ta Mahmud da Yusuf. In ban da ma masoyinka, waye zai bugi ƙirji ya kashe maka irin wannan dukiya haka? Jama'a rukuni rukuni kam daga kowane lungu na cikin Rimi suka rinka zuwa ganin kayan lefe. Da an ce aminin sai masa kuma sai su dafa baki suna kakabi da al'ajabi. Kowa ya jinjina kuma ya shaida ƙaunar Yusuf ɗin da Mahmud Rimi. Yammacin Laraba, Yusuf ɗin kamar yadda ya saba ya yi ma Lil tsinke a gida. Lil ta Yusuf gwanar yauƙi ce, har ya riga da ya saba da yanayin jan ajinta. A kullum ya zo sai an yi mishi shanya ta fin rabin awa. Yana zaman jiranta ne kafin ta shigo falon da suke zama. Ranka ya daɗe sarauniyata, kina shanya ni ne da yawa fa, ya faɗa cikin sigar ƙauna da kuma murmushi bayan ya kai duba ga agogon da ke ɗaure akan tsintsiyar hannun shi. Ya gani ya shafe awa guda da motsi a zaune yana kallon TV yana zaman jiranta. Na fito wanka kenan saƙonka ya same ni, so kaga dole ne ai sai na tsaya kuma na gama 'yan abubuwan da zan yi, ko ba haka ba? Ta faɗa bayan ta daidaita ta kuma kanta mazauni a nan kusa da shi kan kujera da yake zaune. Murmushi Yusuf ɗin yayi yana kuma ƙare kyakkyawar halittar ta kallo ta cikin wani irin shahararren yadi da ta sanya da ya tona asirin Ines ɗin jikinta da suke manne a farar fatar jikinta nata farare tas da su. Har shi ya ji wani iri da kuma kayan da ta saka ɗin gaba ɗaya suka fara canja mai yanayin jikinsa. Kayan sam bai kamata da sakawar da kowa zai gani ba. So ya kalle ta, so yake ita ta tambaya ma tana kada mai okay. So yake tambaye ta tana kada mai ido tare da riƙo hannunsa a cikin tattausan hannun nata. Lil shu'uma ce, ko ta ina ta san kan Yusuf ɗin. Babu wuya ta sukurkutar mai da lissafinsa. Yanayin zaman nan nata yana nufin kuma abubuwa da yawa ga duk lafiyayyen ɗa namijin da ya ganta. Hira suka shiga yi da kuma ma'abota so da ƙauna. Tsaf Lil ta dube shi ta ce, za ni wuce Dubai gobe saboda gyaran amarya da za su yi min a can. Akwai wata friend ɗin Momi da Beka da take da wajen gyara, su ne za su yi min komai. Don haka duka wasu shirye-shirye sai dai ku yi da Baby Taiba. Sai ana gobe kamu zan dawo. So ya batun lefe kuma? Yusuf ɗin ya ɗan muskuta ya janye jikinsa ya ce, lefe an riga da an gama haɗawa. Mahmud ya haɗa komai yadda ya dace, yana kuma can wajen su Gwaggo. Idan bikin ya rage sauran sati 2 za su kawo muku. Kin ga za su kawo satin sama kenan. Lil ta yamutsa fuskar ta, ita kam ko ƙanƙani Allah bai haɗa jininta da Mahmud ba. Da haka cikin haɗa rai ta ce, me da me ya saka min a ciki? Dan ka san fa ba lallai ne yanayin zaɓin shi yayi ɗaya da nawa ba. Gaba ɗaya Yusuf ɗin ya fiddo wayar shi yana nuna mata kayan da ya yi mata lissafin su Ko kaɗan bai sa kayan banza a ciki ba. Haka ma kuma kalolin Mahmud ɗin ya yi ƙoƙari wajen miliyan 6 ya kashe malefan. Lil ta mirgina kai a hankali ta ce, "Well, kalolin sun yi, amma kuma ka san in dai ni za ku kawo ma wannan kayan nan gaba kana da okay nan gaba kana da kamar ukun su da za ka ƙara a kai ko? Don babu yanda ma za a yi ku kwaso wannan kayan ku ce wai za ku kawo mana shi a matsayin lefe na. Don haka za ka tura mini 10 miliyan, zan ƙaro komai daga Dubai sai na turo maka ka amsa a ƙara akan waɗannan ɗin a kawo, don wannan kayan ana kawo su daga wajen friends ɗin momi ma kaɗai kunya za ta ji balle nawa. Sannan zan duba sarƙa irin wacce ta dace da ni, zan maka magana idan na ga kuɗinta sai ka tura a siya, and then ka san sadaki na da sisin gold ne za ka biya ko?" Yusuf ɗin ya sake gyara zamansa, lallai lamarin na Lil mai girma ne. Sannan haka cikin kuma tattausan harshe ya ce, "Anya Lil, ba za ki ɗan sassauta min ba? Abubuwan baki ɗaya ma yanzu aka fara su, kuma kin ce zan baki mota a haɗa da sadaki, ko kin fasa motar? Iya silallan gold ɗin ne kawai in na ba da ya isa." Da idanuwan da suke tsimke ta tsare shi ta ce, "Yanzu idan ka fitar da 20 zuwa 25 million a aure na da wani abu da za a shafi tattalin arzikinka ne?" Yusuf ɗin ya tsaya yana dubanta, da gaske bata yadda zai yi mata bayanin da za ta gane cewar ba duka kowane mutum ba ne yake da ƙarfi irin na gidansu. Ba shi ɗin jaririn mai nema ne, kuma duka abubuwan da take so zai iya mata, amma da gaske aljihun shi zai faɗa mai, za ta gigita tattalin arzikin shi ne kawai. Hakan nan dai Yusuf ɗin ya girgije yake ɗaukar duk wata ɗawainiya da su Lil ɗin da rana suke ɗora mai. Tun Mahmud na ganin abin na hankali har abin ya dawo baya ko burge shi. Hakan nan tun kuma yana sanya ido har sai da ya yi ma Yusuf ɗin magana ya ce, "Ya kamata fa ka daina biye wa yarinyar nan da uwarta. Haka Yusuf ɗin shi fa zaman aure ba zaman ƙarya ba ne. Buƙatunta da kuma abubuwan da take bijiro maka da su sun girmi aljihunka. Ko ubanta da yake takama da kuɗi, na yi imani ba zai ɗauki wannan abubuwan ba. Yana da kyau ka yi duba da irin rayuwar da za ku shimfiɗa a bayan auren kuma." Cikin haka aka kawo sayayyar da Lil ɗin ta yau daga Dubai. Kaya tamkar masu shirin buɗe kanti. Masu kawo kaya kam 'yan uwan Gwaggo mata su biyu, sai na Baba Sarki biyu da Hajiya Asabe da Wasila matar Baba Sarki ɗin, sai Inna da ya Mariya daga Ɗandume da yayarsu Yusuf ɗin, 'yar wajen Hajiya Asabe. Haka suka zo don kai kayan lefen. Sun kuma iso rankatakaf da lefen da Mahmud ɗin ya, amma sai Yusuf ɗin ya kuma kwance musu tunaninsu da kuma uban kayan da ya fiddo wai a zuba akan waɗannan duka a kai mata a matsayin lefe. Su Inna suka dafa baki suka gaza ma magana. Sai Hajiya Asabe ce kawai ta yi ƙarfin halin cewa, "Wai Yusuf, ka yi hauka ne? Wannan kaya haka kamar za ka buɗe musu shago?" Yusuf ɗin da ya gaji dai da jin ƙorafi akan batun auren shi da kuma Lil ɗin ya ce, "Dan Allah Hajiya, ku yi shiru kawai, ku sanya wa abin nan albarka. Ni ko meye dai zan iya sadaukarwa da shi saboda ƙaunarta, kuma dan da shi ne ma siyasa, kuma dan da shi ne siyasa na yi daban da shi. Oke, dan ina da shi ne, daban da shi ko hanyar yin ma ba zan kama ba." Gurum-gurum dai suka tattagi uban kaya da suka lafce su a wata motar suka yi gidan na ambasada ɗin tamkar wasu 'yan kasuwar da suka yo sari. Sun ga gida tamkar ba za a mutu ba, ga kuma gogaggun mata ƙawayen momi, ministoci da kuma matan ministoci. Sai suka tashi tamkar birarruka a cikin mutane. Kowace sai baya take, suna kuma dabarcewa, suna ta dabarcewa a cikin shiga cikin gidan. An yi musu toye-toye kala-kala, ga kuma drinks dan su ma kala-kala. Kayan na Yusuf ya burge kowa kamar yadda Rana ke so, don yadda take first class woman out of million, haka kuma take son komai nata ma ya kasance. Cek ne a envelope ɗin da ita kanta Ranar bata san nawa ba ne ba a ciki. Ba daga ambassador da okay ambassador ya ba da a ba su, sai nata a wajenta ya ga ta rubuta musu naira miliyan 1 ta miƙa musu. Ya Mariya ta riƙe cek ɗin.
Zuciyarta na rawa tana faman jujjuya shi. Abin da ake a ciki yayi yawa, kowane gefe abu abu suke yi kamar ba su da mafaɗi. Allah dai ya sanya alkhairi, ta faɗa tana kama bakinta. A motar da Mahmud ke janye da su ta kasa haƙuri sai da ta yi wannan maganar. Almubazzarancin da suke ma bikin nan Mahmud ya yi yawa. Ya kamata ku natsu fa. Mahmud ya ce ki yi addu'a Allah ya sanya alkhairi kawai, ki kama bakin ki dan Allah. Inna Salamatu ta ce a'a Mahmud, lamarin fa ya fara bani tsoro ni ma. Kowa abu yake yi kamar baya da mafaɗi. Yusuf ko murna ce ta cika shi sosai ganin an haurewa wannan matakin. Ina ta saka a sanya kayan soye-soye a firij don ta ce dole sai an kai su Rimi, in ba haka ba ya za su yi da wannan uban kayan. Mahmud ya fiddo musu kuɗin da rana ta bayar, aka raba musu kowa 100,000, dukkansu babu wadda ta taɓa riƙe 100,000 ta kanta. Envelope ɗin wajen ambasada kuwa da ya buɗe sai da idanun shi suka cika da ƙwalla. Ya yi imani wannan ba tukuici kai kaya ba ne ba, ya ba ma Yusuf ɗin ne, ya ba da ne kawai saboda tatsar da iyalin shi suka mai ya mayar mai ita a fakaice har ma da ƙari. Sai ya ji da darajar dattijon ta kuma ɗagu a ran shi. Ba zai ba ma Yusuf ɗin cek ɗin ba, ajiye shi zai yi ranar sun zai su zuwa ranar sun gama tatse shi sai ya kwashe su ya yi cash out na kuɗin ya maida mai abin da ya rasa a fakaice. Ambasadan ya auren ma da Yusuf ɗin ɗiyar shi ba tare da kwaban shi ya yi kuka ba, sai kawai ya ware suka ci gaba kuma da al'amuran biki. To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki